A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta musanta batun ƙarin kuɗin wutar lantarki. A kuma labaran za ku ji cewa alawar yara mai sanya maye ta shiga kasuwa. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa shugaban Afirka ta Kudu ya musanta zargin da Trump ya yi kan ƙwace filaye. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta musanta rahotanni da ke nuna cewa tana da aniyar ƙara kuɗin wutar lantarki cikin watanni masu zuwa. A cikin wata sanarwa da ta fitar, mai bawa shugaban ƙasar nan Bola Ahmed Tinubu shawara kan makamashi Olu Arowolo, wanda aka rawaito tana cewa za a yi ƙarin kashi 65 na kuɗin. Jami'ar dai ta yi wannan kalaman ne a taron makamashi na Afirka da aka gudana a ƙasar Tanzania, inda jaridun ƙasar nan da dama suka wallafa batun. Ta ce bayan ƙarin kuɗin wutar na Band A a shekarar 2024, a yanzu kuɗin da ake samu daga wutar lantarki yana biyan kashi 65 ne cikin kuɗin da ake kashewa wurin samar da wutar, inda gwamnatin ƙasar nan ke ci gaba da biyan giɓin da ake samu. Olu ta kuma ce duk da dai gwamnati ta duƙufa wajen samar da kuɗin wuta mai sauƙi nan gaba, abin da ta mayar da hankali kai a yanzu shine tabbatar da samar da ƙarin wutar lantarki ga 'yan ƙasar nan. Ta kuma tabbatar da rage ɗaukewar wuta da kuma tabbatar da kare marasa ƙarfi. A shekarar 2024 ne gwamnatin tarayya ta janye wani ɓangare na tallafin lantarki da take biya, lamarin da ya haifar da hauhawar farashin kuɗin wuta ga masu tsarin Band A a faɗin ƙasar nan. Lamarin da ya janyo ƙorafi a faɗin ƙasar nan ganin irin halin taɓarɓarewar tattalin arziki da al'umma ke fuskanta. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka a ƙasar nan NCDC ta tsananta tsaro da sanya ido kan iyakokin shiga ƙasar nan kamar filayen jiragen sama domin guje shigo da cutar Ebola cikin ƙasar nan. Hakan yana ƙunshe ne a cikin wani bayani da shugaban hukumar Dr. Jide Idris ya fitar, inda ya tabbatar da cewa ba a samu wanda yake ɗauke da cutar ba zuwa yanzu. Hukumar ta kuma gargaɗi 'yan ƙasar nan su guje wa yin tafiyar da ba za ta zama wajibi ba zuwa ƙasashen da aka sami ɓullar cutar. A ranar 30 ga watan Janairun shekarar 2025 ne dai Uganda ta tabbatar da ɓullar cutar Ebola. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutum ɗaya, yayin da hukumomi ke ci gaba da sanya ido kan mutane 44 da ake tunanin sun haɗu da wanda ya mutu sanadiyyar cutar. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tura tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa Farfesa Usman Yusuf zuwa gidan yarin Kuje. Hukumar cin hanci da rashawa ta EFCC ce ta kama Farfesa Yusuf kan zargin almundahanar kuɗi da ya kai naira miliyan 90. Mai shari'a Chinyere Nwochi ta bayyana haka a lokacin yanke hukunci, inda ta ce za a ci gaba da tsare shi a gidan yarin. A don haka ne kotu ta ɗage zaman sauraron shari'a har sai ranar 12 ga watan Fabrairu. Sai dai Farfesa Usman ya musanta zarge-zargen da ake yi masa. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan wato NDLEA ta ce an yi wa wani mutum mai shekara 59 tiyata domin ciro sunƙin hodar Iblis 55 cikin guda 81 da ya haɗiye kwanaki 7 da suka gabata a Addis Ababa da ke Habasha. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Femi Babafemi ya fitar, an kama mutumin ne a lokacin da ake tantance fasinjoji bayan isarsu filin jirgin sama na Murtala Muhammad daga Habasha ranar 26 ga watan da ya gabata. Kakakin hukumar ya ce binciken ya gano cewa mutumin da ya yi iƙirarin ɗan kasuwa ne a yankin Oshodi da ke jihar Legas ya tafi Addis Ababa, inda ya haɗiye sinƙi 81 na hodar Iblis ɗin. Daga bisani ya hau jirgi zuwa Beirut da ke Lebanon domin kaiwa a kan kuɗi dala 3,000. Ya kuma ce binciken nasu ya nuna cewa mutumin bai samu shiga ƙasar ba saboda kuɗin hannunsa ba su kai dala 2,000 ba da ake buƙata kafin shiga ƙasar, wanda ya sa aka mayar da shi Addis Ababa, inda ya yi yunƙurin fitar da miyagun ƙwayoyin amma ya kasa. Daga nan kuma ya dawo Najeriya, inda suka yi nasarar cafke shi. Femi ya ƙara da cewa bayan kwanaki 5 ƙarƙashin sa idon hukumar asibitin koyarwa na Jami'ar Legas, mutumin ya yi kashin sinƙin hodar Iblis guda 24, inda daga bisani saboda gujewa kamuwa da rashin lafiya aka yi masa tiyata domin cire sinƙi 55 da suka rage bayan uwar gidansa da ɗan uwansa sun amince da yin haka. A nan ma dai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA a jihar Kano ta gargaɗi al'umma kan wata alawar yara mai sanya maye da ke yawo a gari. Hukumar ta gargaɗi musamman iyaye da su yi hattara da alawa da sauran kayan maƙulashe da ke ɗauke da sinadarai masu sanya maye. Kakakin hukumar a jihar ASN Sadiq Muhammad Maigatari ya kuma yi kira ga iyaye da su ringa lura da irin kayan tanɗe-tanɗe da 'ya'yansu ke saya. Ya bayyana cewa alawar tana kama da cakuleti, amma a cikinta an sanya abin da ke bugarwa, kuma yawanci an fi sayarwa a makarantu.
Don haka ya buƙaci iyaye da su ringa sanya ido, musamman idan suka ga wani sauyi a yanayin 'ya'yan nasu. Da ƙetare kuma, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya musanta zargin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na cewa gwamnatin ƙasar na ƙwace filaye. Trump ya yi barazanar dakatar da duk wani tallafi zuwa ƙasar kan batun, a cewar shugaba Cyril. Dokar baya-bayan nan da aka amince da ita ba kan ƙwace filaye ba ne, doka ce da za ta tabbatar da daidaito ga kowa wajen mallakar filaye. Ya bayyana cewa tun a baya ƙasarsa na da dokokin da ke kare tsarin mallakar filaye da haƙƙoƙin mutane da suka mallaki filaye. Hamshaƙin mai kuɗin nan ɗan asalin Afirka ta Kudu Elon Musk, wanda ɗaya ne daga cikin masu baiwa Trump shawara, ya mayar da martani kan sanarwar Mr. Ramaphosa a shafinsa na X, inda ya kira sabuwar dokar da nuna wariyar launin fata. Shekaru 30 bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata, akasarin filayen Afirka ta Kudu na hannun fararen fata marasa rinjaye, wanda hakan ke nuna sabuwar dokar za ta fi shafar su. Ƙarƙashin sabuwar dokar, gwamnati za ta iya ƙwace fili ba tare da biyan diyya ba, inda hakan ya zama zai amfani al'umma. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin sallama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta musanta batun ƙarin kuɗin wutar lantarki. A kuma labaran kun ji cewa alawar yara mai sanya maye ta shigo kasuwa. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa shugaban Afirka ta Kudu ya musanta zargin da Trump ya yi kan ƙwace filaye.
Za ku iya ci gaba da bibiyar shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotannin shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.